Abubakar yana khalifan musulmai. Sayyidina Umar ya ce kullum muka idar da sallan asuba, sai Sayyidina Abubakar ya fito, sai ya ɗauki wata hanya opposite ɗin gidansa. In daga masallaci gidansa kudu ne, sai ya yi arewa, sai na daina ganinsa, sai can rana ta fito wajen 11 na rana sai in ga ya dawo. Na rasa me yake, kuma shine shugaban musulman duk duniya. Ya ce kai, sai na gano me yake yi. Ran nan sai na bi shi, sai na ga ya shiga wani gida. Bayan ya shiga gidan, na jira, na jira, bai fito ba, sai na tafi. Da yamma sai na dawo gidan, sai kwankwasa ƙofa, na yi sallama, aka buɗe mini. Sai na samu wata tsohuwa ce a gidan. Sai na ce mata, na ga wani mutum na zuwa miki kullum, wane ne? Sai ta ce ban san wane ne ba. Sai ce mata, me yake miki? Ta ce na tsufa ne, yakan zo ya share mun gidana, ya wanke mini kayana, ya dafa mun abincin da zan ci, sai ya tafi. Sayyidina Umar ya ce, kin san waye? Ta ce ban sani ba. Ya ce Abubakar Siddiq ne, shine shugabanmu a duk duniya. Tsohuwa ce guda ɗaya, amma yakan je gidan don ya san damuwar da take ciki. A shugaba a yanzu ba sai ka je ka wanke mata ba, ba sai ka je ka mata girki ba.